Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kallabi, amma yanzu ga labaran.
Masu Assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. Ma'aikatar tsaro ta Taiwan ta ce jiragen yaƙi mallakar China guda 10 ne suka ƙetare layin nan na Strait Median, wadda Taiwan da China ke takaddama a matsayin shine kan iyakar ƙasashen biyu ta tsakiyar ruwa. Ma'aikatar ta ƙara da cewa baya ga jiragen saman guda 10, akwai jimlar jiragen ruwa guda huɗu da ke sintiri a yankin. Sai dai ta yi bayanin cewa Taiwan ɗin ta mayar da martani ga abin da ta kira kutse da China ke yi, inda ta girke jiragen ruwa da na sama a yankin na Strait Median Line. Wannan dai shine karo na biyu a ƙasa da mako guda da China ta ƙara yawan harkokin sojinta a kusa da kan iyakarta da Taiwan. Fada ya tsananta a yankin gabashin Ukraine a biranen Bakhmut da Marianka bayan da dakarun Ukraine ɗin suka mayar da martani ga farmakin mayaƙan Rasha. Babban hafsan mayaƙan Ukraine ya faɗa a jiya Asabar cewa sojojin Rasha na ci gaba da samun turjiya da kuma fuskantar mummunar asara sakamakon martanin Ukraine. Ko da yake ba sa so duniya ta san kalubalen da suke fuskanta da kuma mummunar asarar da suka tafka. Babban hafsan mayaƙan na Ukraine ya ce dakarun Rasha sun kaddamar da hare-hare ta sama har sau 66 tare da cilla rokoki 39. Ya ce farmakin ya kashe adadi mai yawa na fararen hula da kuma raunata wasu da dama, baya ga rusa gidaje da sauran gine-ginen jama'a da ma na gwamnati. Hukumomin Masar sun sanar da tsarin ba da takardun izini ga 'yan Sudan masu muradin shiga ƙasar biyo bayan rikicin da Sudan ɗin ke fuskanta a yanzu. Bayan barkewar fada a Sudan a tsakiyar watan Afrilun da ya gabata, kimanin 'yan ƙasar 200,000 ne suka shiga cikin Masar, kuma galibinsu ta kan iyakokin ƙasa. Sai dai mahukuntan na Masar sun ce yara da mata da kuma duk wanda shekarunsu suka zarce 50 ba sa cikin jerin waɗanda za a tilasta wa karɓar biza kafin ya shiga cikin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin waje ta Masar ta fitar a jiya Asabar, ta ce manufar bullo da matakin ba da bizar ga 'yan Sudan da ke neman mafaka a Masar shine daƙile waɗanda ke damfarar mutane da sauran haramtattun ayyuka akan iyakokin shiga Masar daga Sudan. Sanarwa ta ce matakin baya nufin hanawa ko ƙayyade adadin 'yan Sudan da ke ƙoƙarin shiga Masar domin kaucewa yaƙi da ƙasarsu take fama da shi. Labarun duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar kula da lamuran yanayi ta ƙasar Pakistan ta faɗa a yau Lahadi cewa guguwar Biparjoy mai ɗauke da shida mai ƙarfi ta dirfafe shiyar gabashi zuwa tsakiyar kogin Arabia. Sai dai tana ci gaba da tsanani a kimanin kilomita 840 a kudancin Karachi da kuma kilomita 830 ɓangaren kudancin Tata, kana da kilomita 930 a kudu maso gabashin Ormara. Masana kimiyyar hasashen yanayi sun ce iskar guguwa ta Biparjoy na ɗauke da cida mai rugugi da ke barazana ga muhallin bil'adama. Wani jami'i a sashen kula da hasashen yanayi na gwamnatin Kanada ya ce akwai yiwuwar ruwan sama zai wanke hayakin da ya turnike sararin samaniyar gabashin ƙasar. Sai dai ya ce ruwan saman da ake hasashen saukarsa a yau Lahadi ba lallai ya kai ga dajin lardin Quebec ba, wadda gobarar daji ta yi wa barna, sai dai nan da kwanaki masu zuwa. A jiya Asabar ne aka samu tashin gobarar daji a sassan ƙasar Kanada har sau 426, kuma 144 ta tashi ne a dajin lardin na.
Musoma da labarin Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja ta sanar da kama wani mutum da ake zarginsa da bayar da labarai da kuma taimakawa masu garkuwa da mutane da makamai waɗanda ke hadabar babban birnin tarayya da kewaye. Jami'ar hulɗa da jama'a a rundunar 'yan sanda Abuja, Josephine Adeh, ta fitar da wannan sanarwa zuwa ga manema labarai, ta kuma bayyana cewa mutumin yana a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. An kama shi ne bisa zarginsa da hannu wajen samar da bindigogi da albarasai da kayan abinci da miyagun ƙwayoyi ga barayi a maɓoyarsa daban-daban a cikin dazuzzuka ta hanyar amfani da babura. A Burkina Faso kuma, kamar yadda aka ja kan labaran duniya, gamayyar ƙungiyoyin 'yan jaridu a ƙasar Ta cimma nasara tare da tilastawa hukumomin sojan ƙasar ɗage matakin rufe jaridar Lebanon. Tun ranar 2 ga watan Yuni an rufe harabar ta ne saboda bashin haraji, a cewar majiya daga ɓangaren hukuma. Sake buɗe wannan jarida ta Lebanon na daɗa nuna jan ƙoƙari na ƙungiyoyin 'yan jaridu, kama daga shugaban wannan jarida Inusa Drago, wanda a lokacin da yake magana da Magali Lagrange daga sashen Faransanci na RFI yana mai bayyana cewa babu gudu ba ja da baya a wannan aiki nasu na sanar da jama'a halin da ƙasar ke ciki. Sai dai wasu na masa kallo ko kuma na danganta su da masu sukar hukumomin sojan wannan ƙasa ta Burkina Faso. An ci gaba da gwamnati rikici ko fada a babban birnin Sudan, Khartoum kenan, a yau Lahadi, 'yan sa'o'i da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarori da ke fada da juna, dakarun gwamnati da kuma dakarun sa kai na RSF. Yarjejeniyar dai ta taimaka wajen baiwa mazauna birnin Khartoum damar fita don sayan kayan abinci da kuma isar da kayan agaji zuwa wasu mutane masu buƙata. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito cewa mintuna 10 bayan kawo ƙarshen wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a yau Lahadi aka fara jin ƙarar fashe-fashe a birnin. A baya dai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarori masu rikici da juna, ciki kuwa har da wacce Amurka ta yi barazanar sanya wa janar-janar ɗin takunkumai, amma dai hakan bata cimma ruwa ba. A ƙoƙarin wasu tsofin jami'an gwamnatin ƙungiyar ƙasashen yankin Karibi da aka sani da CARICOM, bayan kammala wani gajeren taro da ƙasar Amurka a Bahamas, sun rungumi aniyar kawo tasu gudunmuwa na ganin an cimma maslaha a rikicin da ya ƙici ya canyewa a ƙasar Haiti. A haka dai sun shirya wani taro na bayan fage na kwanaki 3 da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar da ta shafi siyasar wannan ƙasa da a hukumance, kama daga ɓangaren adawa da Firaminista Ariel Henry, babu wanda aka zaɓa domin shugabantar wannan ƙasa. A Pakistan akalla mutane 27 ne suka rasa rayukansu sanadiyar ruwan sama masu ƙarfin gaske a arewa maso yammacin ƙasar. An dai bayyana cewa akasarin mutanen da lamarin ya ritsa da su sun fuskanci rugujewar gini. Akalla 12 daga cikin mutanen gine-gine suka rufta da su a kansu, wasu 15 kuma sun mutu a lardin Banu, yayin da aka bayyana mutane kusan 140 da suka samu rauni da kuma mutuwar dabbobi kusan 200. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a yau Lahadi ya yi kira ga gwamnatin ƙasar na ganin ta ci gaba da aiki da hukumar makamashi ta duniya, wacce ke da nauyin sa ido kan ayyukan da ƙasar ke yi akan makamashinta. Kiran na shugaban ƙasar ta Iran na zuwa ne daidai wani lokaci da ƙasar ke ta ƙoƙarin inganta hulɗar ta tsakaninta da hukumar ta IAEA. A Faransa, tsohon kantoma Haute-Saône Ziad Kuri, mai riƙe da mukamin shugaban kwamitin tsaro wajen shirya wasannin Olympics na shekara ta 2024, ya sauka daga wannan mukami nasa, jami'in da a baya fuskanci dakatarwa a ƙarshen watan Maris na wannan shekara bayan tuhumar da ake yi masa na aikata ba daidai ba akan wata mata. A yau, kamar dai yadda yake rubuce a wasu jaridu, jami'in ya sanar da sauka daga wannan mukami nasa ganin zarginsa da ake da cin zarafin wata mata, kamar yadda ministan cikin gida da wasu tsibiran Faransa ya fitar a wata wasiƙa a hukumance.
Shirin zai fara ne daga Uganda, inda a farkon makon nan da ya ƙare, shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya tabbatar da halaka sojojin ƙasarsa 54 waɗanda ke aikin samar da zaman lafiya a ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU a Somalia a wancan makon da ya gabata, a wani ƙazamin hari da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabaab suka kai kan sansanin sojin.
Cikin jawabinsa, Shugaba Museveni ya kara da cewa an samu gano gawarwakin sojoji 54 bayan kazamin harin na ƙungiyar Al-Shabaab, wanda ya hada da wani kwamanda guda da tawagar sojojinsa. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana wa kamfanin dillancin labarun Faransa cewa shugaban ya yi wannan jawabi ne ga kwamitin zartaswar jam'iyyarsa ta NRM mai mulki a ƙasar ta Uganda a ranar Lahadin da ta gabata. Museveni ya ce mummunar harin ya biyo bayan wadda dakarun da ke mara gwamnati baya da ke samun goyon bayan ƙungiyar AU ATMIS ta kai wa ƙungiyar Al-Shabaab a watan Agustan shekarar da ta gabata. Kungiyar da ta shafe fiye da shekaru 10 tana kai munanan hare-hare kan gwamnatin Somaliya ta ɗauki alhakin harin na ranar 26 ga watan Mayu, inda ta ce ita ta mamaye sansanin kuma ta kashe sojoji 137. Al-Shabaab dai ta yi fice wajen wuce gona da iri kan ikirarin samun nasara da aka samu a fagen daga.
don yada farfaganda irin nata, kuma gwamnatocin ƙasashen da ke ba da gudunmawar sojoji a rundunar ta AU ba su saba bayyana asarar rayuka a ɓangaren su ba.
A Sudan an kwashe sauran yaran da suka rage a wani gidan marayu da ke Khartoum, babban birnin ƙasar, sakamakon mutuwar jarirai da sauran yara masu ƙananan shekaru sama da 70 saboda yunwa da rashin lafiya cikin watanni 2 da suka gabata.
Labarin halin da yaran ke ciki ya yi ta yama ɗiɗi a watan da ya gabata yayin da ake gwabza faɗa tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun sa kai na RSF. Mutuwar dai ta bayyana irin barnar da aka yi wa fararen hula tun tsakiyar watan Afrilu lokacin da faɗan ya ɓarke tsakanin dakarun da ke biyayya ga Janar Abdul Fattah Burhan da dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Kimanin yara 300 a gidan marayu na Almaiƙoma da ke birnin Khartoum aka sauya wa matsuguni a wani wuri da ke arewa maso gabashin Afirka, in ji Ricardo Pires, kakakin hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'aikatun kula da walwalar jama'a da na kiwon lafiya na Sudan sun ɗauki nauyin kula da yaran, yayin da UNICEF ke bayar da tallafin jin ƙai da suka haɗa da kula da lafiya, abinci, ayyukan ilimi da kuma nishaɗantarwa, in ji Pires. Pires ɗin ya ƙara da cewa yaran na karɓar kulawar likitoci bayan doguwar tafiyar da suka yi zuwa sabon wurin da aka sauya musu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross wadda ta taimaka wajen kwashe mutanen ta ce an samar da masu kula da yaran guda 70 a sabon wurin da aka keɓe su.
A ranar Larabar da ta gabata, shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya aiwatar da wani garan bawul ga jagorancin rundunar sojin ƙasar, inda ya kori wasu jami'an soji biyo bayan naɗin sabon ministan tsaro da babban hafsan sojin ƙasar da kuma babban jami'in tsaron cikin gida.
Ma'aikatar tsaron Rwanda ta bayyana a wata sanarwa cewa an sallami manyan kwamandoji biyu da wasu hafsoshi 14 tare da ƙananan jami'an soji sama da 200, sai dai bata bayyana wani dalili na yin hakan ba. A ranar Talata shugaba Paul Kagame ya sanar da naɗin Juvenal Marizamunda a matsayin ministan tsaro, inda ya maye gurbin Albert Murasira wanda ya riƙe matsayin tun daga shekarar 2018. Marizamunda mai shekaru 58 shine shugaban hukumar gidajen gyaran hali na ƙasar kafin wannan sabon mukamin da ya samu, kuma ya taɓa riƙe mukamin babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar. Kagame ya kuma naɗa Mubarak Muganga a matsayin babban hafsan tsaro, kana ya baiwa Vincent Nyakarundi mukamin babban hafsan sojin ƙasar a cewar sanarwar. An kuma gudanar da sauye-sauye a cikin rukunin rundunar sojin ƙasar ta Rwanda da aka aike Mozambique tun daga shekarar 2021 don daƙile ayyukan ta'addanci a ƙasar. Sanarwar ma'aikatar tsaron Rwanda ta ce wannan garan bawul ɗin zai fara aiki ne nan take.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda tsamin dangantakar da ke tsakanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tsohon mai gidansa kuma jagoran jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta ɗauki sabon salo bayan da ya ce zai iya zabgawa tsohon ministan tsaron mari da a ce za su haɗu yayin zantawa da manema labarai.
I know he's in the building, but we have not met. Probably if we met, maybe I could have slapped him.
Tsohon gwamnan Kano kenan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin da yake magana cikin harshen Turanci. Daga nan ne kuma wakilinmu Muhammadu Kabiru Yusuf ya tattauna da shi akan abin da ya kai shi Abuja.
To, uzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Na tabbata duk 'yan Najeriya sun san abin da yake faruwa a jihar Kano a yau. To kaga hakkinmu ne domin mu gaya wa shugaban ƙasa kuma mu nuna masa irin abubuwan da suke faruwa kafin makaryata su zo su same shi su gaya mashi wani abu daban.
Shin ya abin ke faruwa?
Wato abin da ya faru shine ka san yadda gwamnati take da kuma mulkin jama'a da kuma aiki na ci gaba. A yanzu yadda al'amura na duniya suka ɗauko, gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ci gaban wato al'umma ba sai an haɗa da wato 'yan kasuwa. To saboda haka akwai wata tsohuwar hotel da ake kira Daula Hotel, wacce take an yi ta tun lokacin Alhaji Audu Bako, Allah ya ji kansa. Wannan tsohon hotel, sanda gwamna Kwankwaso yake gwamna ne ina mataimakin shi, ya raba domin tana da girma sosai, banda ma ginin tana da fil, tana da faɗin wato ƙasa sosai da sosai. Gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya raba fulotai, kuma ina so idan ba haka ba ne ya zo ya gaya jama'a cewa bai raba fulotai ba, waɗanda aka ba fulotan nan za su zo su ce ya ba su. Kuma shi kansa ya gina gida wanda ya bayar haya. Yanzu haka wannan gida yana nan Daula Hotel. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan tsohon gini to ya da shekara 20 ba a amfani da shi. Sai ya zo ya ce ya Ya kashe hotel ɗin, amma wai za a dinga koyar da aikin hotel. To yanzu me wace hikima ce anan? Ka kashe hotel, amma kuma wai za ka yi makarantar wai koyon aikin hotel. Kuma makarantar koyon aikin hotel ɗin nan ma babu 'yan makaranta, babu malamai, babu ma kundi wanda za a koyar da shi, babu kuma wata ma wato hukuma da za ta ba da certificate akan wannan aiki, duk wannan babu. Mu da muka zo sai muka sami wato masu taimakawa wajen wato inganta guri. Aka ba su wani ɓangare na wannan hotel, suka zo suka ruguje wannan hotel ɗin, suka yi sabuwar Daula Hotel. A yanzu haka an kaje za ga akwai sabuwar Daula Hotel, har da ma lift guda huɗu. Sannan su kuma suka gina sabuwar kasuwa, babu kuɗin gwamnatin jiha. To saboda haka shi kuma da ya zo sai ya ce ai wai an riga an sai da hotel, an sai da Daula Hotel. Bai yi bincike, bai yi komai ba, ya za ka ce an sai da hotel bayan kai ne ka sai da ɓangaren hotel? Mu kuma ba mu sayar ba, mun ba su ne sun gina mana sabuwar Daula Hotel, wani ɓangare kuma sun gina a kasuwa, sabuwar kasuwa. Shi yasa suka sa kuɗin su kai wannan. Kaga wannan na ɗaya kenan. Na biyu.
To jim kaɗan bayan wannan hira da tsohon gwamnan na Kano, wakilin namu Muhammadu Kabiru Yusuf ya samu tattaunawa da jagoran jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, wanda kuma shi ma tsohon gwamnan jihar ta Kano ne, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya mayar da martani akan korafe-korafen da Dr. Ganduje ya yi dangane da rushe wasu gine-gine da sabuwar gwamnatin Kano ke yi.
Alhamdulillah, mun je mun zauna da shi shugaban ƙasa, mun ɗan yi awoyi muna tattaunawa na yadda za a ci ga Najeriya gaba, kuma an tattauna abubuwa, musamman ma ya yi magana na Kano, saboda ka san magana take fitowa daga Kano, wanda ba su san sirrin ba sai su ɗauka wani abu ake yi na cutar da wasu, wanda kuma wannan abin da muke shi ne muka yi kamfen da shi jama'a suka zaɓe mu. Ni na yi kamfen a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa, na faɗa kuma an zaɓe ni, na samu ƙuri'a sama da miliyan. Shi ma ɗan gwamna wanda yake zaune, shi ma abin da ya faɗa kenan. Ranar da aka yi rantsuwa, ran nan ya ce zai kafa zai kwamiti na bincike ɗaya na abin da ke ya shafi harkar ƙasa, domin akwai gurare da yawa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba, wanda ake so a gyara saboda kuka da mutane suka yi ta yi a baya. Saboda haka ne aka muka ɗauki wannan yayi wannan magana cewa za a kawo, za a gyara. Amma da muka yi shawara, akwai gurare guda huɗu ko biyar. Ɗaya, akwai filin sukuwa na gwamnati ne. Wannan gine-gine an tafi an je an yi, kuma mun yi bincike mun ga na ɗansa ne, kuma gurin gwamnati ne, gurin al'umma ne wanda suke amfani da ita. Muna ganin wannan bai dace ba, kuma ma ba su bi duk wani tsari da ake bi na gini ba. Abu na biyu, akwai sashi na jami'ar Wudil, Kano University of Science and Technology. Wannan guri ɓangare ne na jami'a da yara Dubai da suke karatu a guri, ya kore su, ya kashe wannan gine-gine da aka yi. Mutane wanda suka san Daula sun san tana ɗaya daga cikin manya-manyan gine-gine ba ma a Kano ba, a ƙasar nan lokacin da Audu Bako ta. Ya zo ya cire ta ga baki ɗaya, kori yaran da malaman, ya rugushe shi. Shi ma wannan in ka je CAC za ka gani ɗansa ne da gurin.
Tattaunawa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano kenan. To domin jin cikakkun hirarrakin da muka yi da tsofaffin gwamnonin jihar ta Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr. To yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya, inda a ƙoƙarin da jam'iyyar APC ke yi na ganin sabbin zababbun 'yan majalisar tarayya sun amince da zaɓin da aka musu na shugabannin da za su jagorance su a majalisa ta 10 ke ci gaba da fuskantar tarjiya daga wani ɓangare na 'yan majalisun da kuma ƙungiyoyi daban-daban a sassan Najeriya. Rahotanni sun ce ƙungiyoyin kare hakkin demokuraɗiyya da na 'yan arewacin ƙasar na buƙatar ganin an baiwa 'yan majalisun damar zaɓin shugabanninsu a maimakon yi musu ɗauki ɗora, wanda suka ce zai mayar da majalisar tamkar 'yar amshin shata. Bayan ganawar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi da zababbun 'yan majalisun, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da injiniya Kelani Muhammad, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar, kuma ga abin da ya shaida masa.
Ai, alhamdulillah, an riga an gama ai. Ban taɓa ganin yadda Arewa tun lokacin da su Sardauna suka bar duniya da suka haɗa kan Arewa Ban taɓa gani ba irin wannan. Kowa da kowa ya zo kawai ya ce su tunda sun ɗauki president a South kudu, an ɗauki judiciary a kudu, to an ɗaya da ya rage shine National Assembly, shine kuma Senate President. Mu ma arewa ba wai muna cewa ko muna lobby ba ne ko muna cewa da Allah, a'a, namu ne a bamu. Kuma waye cancanta ba daman mu shi ya fito, distinguished Senator Alhaji Abdulaziz Yari. Kuma mun jiya wajen ƙarfe 4 aka yi breaking news. Shi a matsayin shi na shugaban ƙasa, Alhaji Asiwaju Ahmed ya ce wato ya yi endorsing nashi. Wannan labari da muka samu a faranta ma kowa rai, wada na ta gaya muku shi Democrat. A gan wasu ne dai 'yan tsirari ke mashi aiki, ma mun san ba yanda za a yi a ce a matsayin shugaban ƙasa wanda ya san siyasa kuma cikakken ɗan siyasa ne, ya je ya ce ya ɗauko wani an azama mutane, ba zai yi ba, kuma bai yin ba gashi nan.
A taƙaice shugaban ƙasa ya nuna cewa a bar 'yan majalisu su zaɓi wanda suke so.
Na aka yi ce jiya. So saboda haka kuma nunin da ya yi da yake dai shugaba ne, insha Allah wayannan 'yan majalisu 109 nan, insha Allah ranar Talata da za a yi zaɓe, Abdulaziz Yari zai ci zaɓen nan, ya zo ya riƙe majalisa a dinga aiwatar da kowane lokaci shi shugaban ƙasa ya kawo bil mai kyau wanda zai kawo roman demokradiyya ga 'yan Najeriya, za a aiwatar da shi ba wani tsangwama.
Kuma wannan shi zai tabbatar da daidaito na hukumomin gwamnati da ake da su ko ɓangarorin gwamnati guda uku.
Shikenan, kuma kowa na cin gashi ne wayannan ɓangarorin guda uku, da shi president da kuma fannin alƙalai da fannin majalisa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a makon da ya gabata aka fuskanci yanayin zafi mai muni a tarihin ƙasar, yayin da alƙaluma da ƙwararru suka fitar suka nuna yadda matsalar gurɓacewar yanayi ta fara yin tasiri ga rayuwar jama'a da kuma muhalli. Al'ummomin jihohin Agadas da Yamai sun shiga halin ɗimuwa sakamakon matsanancin zafin da suka fuskanta, kamar yadda za a ji a rahoton Umar Sani.
Yanayi ne mai matuƙar zafi da cijewar iska wanda aka shafe kusan shekaru 40 ba a ga irinsa ba. Wasu mazauna biranen Agadas da Yamai da nazanta da su sun bayyana mini yadda zafin ke ɗimaita su.
Gaskiya a shekara 3 nan da nake zuwa Yamai ban taɓa jin zafi irin wannan. Gashi dai ga bishiyoyin, amma sai ka rasa inda za ka sa kanka fa.
Lokacin da ana zahi ba lokaci wannan ba. Lokaci da an yi zahi bai kai sati guda ruwa bai faɗu ba. Yanzu ko ruwa ya haɗu zahi bai kare.
Tasirin zafin ya fi matuƙar illa ga dattijai da shekarunsu suka fara ja baya waɗanda ke fama da rauni ta fuskar kiwon lahiya. Wannan wata dattijuwa ce daga cikinsu.
Dan sai ka ji fata jikin gata ka duka kamar ta ƙone ma. Takalman da kansu in fitarwa za kai sai ka ji kamar ka baro takalman. Ɗaki ba ya zamnuwa, rumfa ba ta zamnuwa. Ko lumfashin da mutum za ya ɗore ga tension ga diabetes. Mu dai nan jiha Agadez a'a ba mu san shi ba wanga zahi.
Ça veut dire que la mousson est là.
Hukumar kula da yanayin ƙasar ta bakin babban daraktan ta Lawan Gabciya ta ce za a ci gaba da fuskantar yanayin zafin har zuwa lokacin da aka fara samun saukar ruwan sama. La'akari da yadda zafin ke da matuƙar illa ga lafiyar bil'adama, likitoci sun shawarci jama'a da su ɗauki matakan kariya. Dr. Sani Ana Ruwa ƙwararren likita ne ta fuskar kiwon lahiya.
Zahi in yayi yawa ƙwarai na kawo illa. Waɗanda a tsohi zahi irin wannan ya buga su, mutane ne waɗanda ba su yawan shan ruwa, in yana tahiya cikin rana irin wannan tana aika mishi illa. Kana hudda ruwan jiki sai ka nemi ruwa.
Umar Sani, Yamai, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna kan batun yanayin, inda wasu manyan masana kimiyya guda 50 na ƙasa da ƙasa suka yi gargaɗin cewa matsalar ɗumamar yanayi fa na ci gaba da hauhawa da fiye da kashi 2 bisa 10 a duk bayan shekaru 10. Ƙwararrun sun ce matsalar ta fi ƙamari ne a tsakanin shekarar 2013 zuwa 2022. Malam Nazifi Alaramma ƙwararre ne kan lamuran da suka shafi kimiyyar muhalli da kewayensa, wanda ke koyarwa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya.
Idan ya ci gaba da tafiya a wannan 0.2 degree Celsius ɗin, duk shekara iyakoki na gaɓoɓin teku na duniya kusan ƙafa ɗaya da wani abu na doron ƙasa zai riƙa komawa cikin teku, ruwa yana mamaye shi. Za a ƙara samun tsanani da tsanantuwa na yawan ruwan sama a wasu gurare.
Saboda zafi zai yawaita a gurin. Idan zafin ya tsananta waɗannan gurare, zai jawo ruwan sama mai tarin yawa mai ƙarfi ya rinka sauka, sai ya rinka jawo ambaliya. Haka zalika kuma in aka ci gaba da samun haka, wannan 0.2 degree Celsius ɗin ya isa ya sa yawan carbon da take cikin iska a tirsasa bishiyu sai sun tsotse ta da yawa fiye da kima. To in bishiyu kuma suka tsotsa abu da yawa ya musu yawa, to nan gaba zai kai matsayin da su bishiyu ba za su iya ajiye wannan carbon ɗin a jikinsu ba, su ma za su ƙara fitar da ita. In suka fitar da wannan sinadarin na carbon, shi ma zai dawo cikin jakar iska ya ƙara jawo ɗumamar yanayin, zai kuma tirsasa su su kuma tsotsa, sai kuma tirsasa su ƙara fitarwa. To sai a ƙara samun carbon ta ƙara yawa a cikin iska fiye da yadda jakar iskar ta saba da shi. Wannan kuma sai kuma ƙara ɗumama yanayin, sannan ya ƙara narkar da ƙanƙara, ya ƙara sa ambaliyar teku, ya ƙara sa bishiyu su ƙara su rinƙa mutuwa, shi ma ya kuma ƙara ɗumama yanayi.
To yanzu kuma sai nahiyar Turai, inda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dubun dubatar 'yan ƙasar na fama da matsalar ƙarancin ruwan sha mai tsafta bayan mummunar ambaliyar da ta mamaye yankunansu sakamakon dam ɗin Kakhovka da aka tarwatsa da bam.
A wani sako da ya wallafa a Telegram, shugaba Zelensky ya ce jama'a sun shiga mawuyacin hali sakamakon katsewar samun tsaftataccen ruwan sha a garuruwansu. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Ukraine da Rasha ke zargin juna da kaddamar da hare-haren sama kan tawagar masu aikin ceto da kuma sauran fararen hula a yankin Kasin da ambaliyar ruwa ta mamaye. Ana ci gaba da rige-rigen kai ɗaukin gaggawa ga mutanen da ke cikin halin ni'yasu a daidai lokacin da ambaliyar ruwan ta mamaye murabba'in kilomita 600 a yankin. A jiya Alhamis ne shugaban na Ukraine ya ziyarci yankin, inda kuma ya yi jinjina ga ma'aikatan agaji kafin daga bisani ya karasa asibiti domin duba lafiyar mutanen da suka tsira daga ibtila'in. Jim kaɗan da kammala ziyarar ce gwamnatin Ukraine ta ce Rasha ta yi lugudan wuta kan tsakiyar birnin Kherson da kewaye, abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda da kuma raunata 18 da suka haɗa da ma'aikatan agajin gaggawa a cewar ta. Kazalika ita ma Rasha ta ce Ukraine ta kai hari kan ma'aikatan agajin gaggawa, inda ta kashe biyu daga cikinsu a cewar ta.
To har yanzu dai kan batun yaƙin na Rasha da Ukraine, a farkon makon da ya gabata, Rasha ta buƙaci al'ummominta da ke kusa da iyakokin Ukraine su fice daga mahallansu zuwa yankunan da ke nesa, sakamakon hare-haren ramuwar da sojojin ƙasar ta Ukraine suka kaddamar.
Gundumar Shebekino ta kudu maso yammacin birnin Belgorod da ke kan iyakar Rasha da Ukraine tana fama da lugudan wuta daga Ukraine a kulle yaumin, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗimbin fararen hula tare da tilastawa da dama arcewa daga gidajensu. Gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ya buƙaci mazauna yankin su baiwa gwamnatin haɗin kai ta wajen gaggauta barin yankin.